Alhamdulillah, muka faɗa a jiya cewa majalisi zai ci gaba. To Allah ya yarda, gashi mun sake dawowa majalisi na biyar, wanda zai albarkaci wannan majalisi na Imam Husaini alaihi salam shine Malam Sheikh Murtada Abdullah, Hujjatul Islam wal Muslimin, wanda ganiyun ne da in tsaya a yi ta'arifin sa, namu ne, sananne ne, bai da buƙatar mu tsaya mu ta'arifin sa. Bai zo bale in ce muku waye shi, khususan mutum ne yana da mauhiba a lokacin da kuma ya zauna a wurin za ku iya fahimci haka insha Allah. Sai na ce wa malam fal yatafaddal masbuqan bis salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولا سيما بقية الله في الأرضين، أرواحنا له فداء. أعظم الله لك الأجر يا سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان في جدك الحسين عليه السلام. يا ليتنا، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. لعن الله الظالمين لكم سيدي ومولاي أبا عبد الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني بزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين عليهم السلام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. ‘Yan uwa, muna ma Allah godiya da ya arzuta mu muka kasance cikin ɗaya daga cikin jama'u guda biyu, wanda tsakanin jama'a ta ɓarna ko jama'a azzaluma da kuma jama'a ta imani.
Shine jama'a ta farko, shine jama'an zalunci, jama'an munafuci, jama'an ƙetare iyaka, jama'an ta'addanci, jama'an Yazidu ɗan Muawiya da shi da waɗanda suka share masa fage na zalunta iyalan gidan annabta. Jama'a ta adalci, jama'a ta gaskiya shine Imam Hussein alaihi salam da kuma annabin rahama salawatullahi wa salamu alaihi da iyalan gidan annabta, wanda shi watan Ashura wani wata ne wanda yake bambancewa tsakanin masu goyon bayan gaskiya da masu goyon bayan barna. Domin abin da ya faru a Karbala wani abu ne wanda ya samu tushe da asali tun daga barin Annabi sallallahu alaihi wa sallam duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan kansa bai tsira ba daga wannan zalunci da Imam Hussein alaihi salam ya fuskanta. A takaicen takaicewa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan ya bar duniya, ka tambayi kowa, kowane malami ne, wannan wani abu ne wanda babu mai iya kore shi. An gumama Annabi baƙin ciki da takaici wanda babu wani mutum ɗan adam, ko ba musulmi ba ne, tarihi bai zo da wani ɗan adam wanda aka yi ma wannan cin mutunci da cin zarafi wanda aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suwa suka yi masa wannan? Waɗanda yau aka saka su gaba aka ce su ne jagorori bayan Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan ya bar duniya ya ce a zo masa da alƙalami da tawada ya rubuta abin da in al'umma ta yi riƙo da shi har abada ba za ta bata a bayansa. Yau duk wani musulmi yana jin baƙin ciki, yana jin zafi da yanayin da al'ummar Annabi ta kasance. To wajawo wannan su ne wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka tabbatar da abin da zai jaddada musu na wasiyanci, wanda ya tabbatar musu shi a Gadir Khum na wilayancin Ali ɗan Abi Talib da iyalan gidansa tsarkaka, sai suka tuhumi Annabi da abin da wani mutum wanda zai bar duniya ba a taɓa yi masa irin wannan ba. Wanda Umar bin Al-Khattab ya buɗe baki ya ce Annabi ya haukace, bai san abin da yake faɗi ba, magakin mutuwa ne ya dame shi. A lokacin da ya ce hatuni bi dawatin aktubu lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada. Ku zo min da alƙalami da tawada in rubuta muku abin da in kun yi riko da shi har abada ba za ku bata ba a baya. Ma'ana wannan rarrabuwa da muke fama da kafirta juna da rigingimu da fitintinu da kaskanci da zilla da musulmi suke ɗauka a yau ta samo sanadi ne daga nan. Tun a wannan lokacin da Umar bin Khattab ya ce hankalin Annabi ya gushe, aka samu wasu daga cikin sahabban Annabi suka goya mai baya, aka dare gida biyu, wasu na goyon bayan Annabi, wasu na goyon bayan Umar bin Khattab. Kenan ba Imam Hussein alaihi salam aka bar aka fara ma wannan. Duk abin da Imam Hussein alaihi salam ya samu, ya samo asali ne wanda aka fara yi ma tun daga Annabi. Haka babansa Imamu Ali alaihi salam, haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha, har zuwa dan uwansa Imam Hassan al-Mujtaba. Kenan wannan abu ne da yake da asali, abu ne da ba mamaki a tare dan manzon Allah ai bici-bici da gawar shi, a kakkace naman shi, a sa dawakai su sukuwa a kan shi, ana jin kukan kasusuwan Imam Hussein alaihi salam. Babu abin da yasa aka yi ma Imam Hussein alaihi salam wannan sai domin da cewa wasu sun ƙi tsaye gaban Annabi su ce ma Annabi shi bai gane ba, bai san abin da yake ba. Kada galabahul waja, ciwo ya rinjaye shi. Haka Annabi ya kusata, haka Annabi ya rabu da su baran-baran, ya ce qumu anni. Ku koma a Buhari, ku koma a Muslim, wannan su ne manyan littafan Ahli Sunna. Littafani da yawa sun zo da wannan hadisa. Kenan hadisa ta da wadda ba ta koruwa. Kenan idan mutum yana maganar in Shi'a suna cin zarafi ga sahabban Annabi,
Su suka ci zarafin Annabi, domin su suka yi tsaye suka ce Annabi bai isa ba, su suka yi tsaye suka ce Annabi bai sani ba, su sun ka sani. Yaushe na Umar yayi girma wuya ne, yayi kabrin da zai nuna ma Annabi abin da ya dace? Ashe Annabi bai iske shi yana bautar gumaka, yana shan giya ba, Annabi ya tsarkakar da shi da har ya isa ya ci mutuncin Annabi. Haka Sayyida Zahara salamullahi alaiha, bayan tafiyar babanta, ita ɗaya ce tilo kwara ɗaya da Annabi ya bari, amma kaka suka yi mata? Sun zo suka ƙone gidanta. Umar ya bugi a wazarta, a wazarta ta kare, ƙusoshi suka soke a wazar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Wannan wani irin so ne al'umma take ma Annabi? Wani irin sakayya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haɗu da ita a bayan Annabi, a bayan bashi ya haɗu da wannan zalunci, haka kuma ya haɗu da shi a lokacin da yake raye. Aka zo ga Imamu Ali alaihi salam, bayan sun walwale alƙawalin da Annabi ya yi da su na wilayanci da imamanci, Umar da Abubakar kaskoma Ahmad bin Hanbal yake cewa lokacin da aka yi ma Imamu Ali baya, suka ce: "Bakhin bakhin laka ya ibn Abi Talib, asbata maulaya wa maula kullu mu'minin ba'd." Yake ce, afwan, suka ce kawaye gari shugaba, kawaye gari shugaba na shugaban kowane mu'mini. Bayan sun wannan kuma suka walwale, ana can ana jana'iza Annabi, suka je suka naɗa halifarsu, suka walwale bai da aka yi da Imamu alaihi salam. Bayan Imamu alaihi salam an zo an yi masa bai'a, haka Muawiya ya kitsa makirci da Abdurrahman bin Muljam la'anatullahi alaihi, ya sama takobinsa guba, ya sare Imamu Ali alaihi salam, ya yi shahada a masallaci. Haka Muawiya ya yi jinga da Ja'ada bintu Qais, ta samu Imamu Hassan al-Mujtaba guba, an tasa ta kakkace. Lokacin da an tasa ta kakkace, ya zamo yana aman jini. A duk lokacin da aka kawo masa wani kwano ya cika shi da jini, sai ta yi wannan. Har ma kan Imam Hussein alaihi salam yana gurin, lokacin da yake gurin sai suka ji sallama Sayyida Zainab salamullahi alaiha, sai yake ce ma dan uwansa: "Ka jaya wannan jinin dan kada yar uwata Zainab ta gani." Har ma a lokacin sai Imamu Hussein alaihi salam yake ce mai, Imam Hassan al-Mujtaba yake ce ma Imam Hussein alaihi salam: "Kai da za a kashe a cikin sahara ba kowa, sa a yi biji-biji da gawar ka." To wannan shine sakayya waɗanda waɗannan mutanen da ake zagin mu don su, domin mun ga abin da haƙiƙanin abin da ke waƙin tarihi na zaluncin da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kenan in muka duba a nan za mu ga cewa ashe duk zaluncin da Imam Hussein alaihi salam ya fuskanta, zalunci ne da Annabi ya fuskance sa, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta fuskance sa, haka Imam Hassan al-Mujtaba ya fuskance sa, har inda ta kawo ga Imam Hussein alaihi salam. Wanda su wanda suka gabata sun yi wannan aika aika tare da dubara da nuku, amma Yazidu da ya zan fajiri ne, fasiki ne, mashayin giya ne, shi sai ya hiddo ƙarara fasikancinsu da fajircinsu da zaluncinsu. Wanda Imam Hussein alaihi salam ya zo a tarihi cewa an aiko masa wasiƙoƙi daban-daban daga Kufa, wasiƙa sun kai 18,000. 18,000 na saƙonni aka turo masa. A wannan lokaci ya ga ce a to bari ya karɓa kiran waɗannan mutane. Wanda nan ne wasu ke tambayar me yasa Imam Hussein alaihi salam ya san mutanen Kufa abinda suka yi da ɗan uwansa Imam Hassan al-Mujtaba, abinda suka yi ma babansa Imam Ali alaihi salam ya fita. To wannan saƙonnin da suka zo masa, tare da cewa Yazidu ya sa duk inda aka ga Imam Hussein alaihi salam a zubar da jininsa. Kenan waɗannan saƙonnin da suka zo masa sai ya sa duk da haka bari ya tabbatar Sai ya tayar da ɗan uwansa Muslim bin Aqil, ya tura shi, ya ce ya je ya bincika mai don ya ga haƙiƙanin mutanen Kufa me suke a ciki. A lokacin Muslim bin Aqil da ya je, shi ma ya samu mutum kusan 12,000 suka yi masa bai'a akan suna jira Imam Hussein alaihi salam. Hakan Muslim bin Aqil ya turo ma Imam Hussein alaihi salam saƙo cewa lalle mutanen Kufa sun yi mini bai'a, ka yi ƙoƙari ka yi gaggawa ka zo. A wannan lokacin Imam Hussein alaihi salam yana a Maka, a harami ɗakin Allah. Dole ya kasa ga ɗan manzon Allah a cikin ɗakin Allah, a cikin haramin Allah, a inda Annabi da ya ci nasara ga Abu Sufyan da su Muawiya, ya ci nasara a gare su da yaƙi, suna tsammanin cewa zai kakkace wuyayensu. Suka ce, ya ce, "Me kuke tsammanin cewa zan yi da ku?" Suka ce, "Ai kai ɗan girma ne, ɗan daraja ne, ba abin da muke tsammani da gare ka sai alkhairi." Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cewa, "Izhabu fa antum tulaqa." Yace, "Man dakhala bayta Abu Sufyan fa huwa amin." Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi ma Banu Umayya, yayi ma Abu Sufyan da Muawiya da danginsu, amma yau ga jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam Yazidu ya ba da umarni cewa ko yana riƙe da sitarin Ka'aba a zubar da jinin shi, kada a bar shi a raye. A wannan lokacin da saƙon ya zo ma Imam Hussein alaihi salam, sai ya bar Kufa, ya bar Makka. Dole ya hajjin ifrad. Akwai hajjin ifrad, akwai hajjin tamattu. Hajjin tamattu duka waɗanda suke da nisa da Makka, wannan su ne abin da ke akan su shine su yi hajjin tamattu. Amma wanda suke cikin harami, nisan su bai kai inda za su yi hajjin tamattu ba, za su yi hajjin ifrad. Amma tare da Imam Hussein alaihi salam, hajjin da ke kasa shine hajjin tamattu, dole yi hajjin ifrad, yayi umratu ifrad, ya tafi sa. Yana ji yana gani ya bar Ka'aba, ya bar ranan Arafa, ya bar wannan wurin ya tafi. A wannan lokaci wanda Muslim bin Aqil, wanda aka yi ma bai'a a Yazidu la'natullahi alaihi, ya turo Ibn Ziyad ya riƙe Kufa. Da ya zo ya kama Kufa, ya yayi sai ya kakkasa ta gida-gida. Wasu aka ba su kuɗi, wasu aka tsorata su, wasu aka kama su aka ɗaure. Kenan wannan yana daga cikin tsarin siyasar zalunci, tsoratarwa, cin hanci da rashawa, hijirantarwa, a ɗaure wasu. Wannan siyasa ce ta Bani Umayya, siyasa ce ta zalunci, siyasa ce irin wadda yau Turawan yamma da waɗanda suke goyon ba suke da duk wani mutum wanda ke son gaskiya, ko su ɗaure ka, ko su kore ka, ko a kashe. In kuma ɗan son duniya kake, za a baka duniya kai ma ka shiga a dama da kai, shi kenan a mance magana. Haka Muslim bin Aqil ya waye gari a ƙarshe bai da kowa tare da shi. Sai ya waye gari ya samu kansa yana gidan wata mata munina mai wilaya ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ana ce mata Fau'a. Sai ya sauka a wannan gidan, ta ce masa, "Ka tai zuwa gidan ka." Ya tashi daga bakin garkata bayan ta ba shi ruwa ya sha, kuma ta dawo ta isko har yanzu yana nan. Ta ce, "Baka da ahali ne a cikin garin nan? Baka da gida ne?" Ya ce mata, "Ai shi baƙo ne, ai kin ji, kin ji abin da mutanen Kufa suka yi." Lokacin da ta saka shi a gidansa, a gidanta, ita kuma tana da wani ɗa wanda ke da wilaya ga Bani Umayya. Sai ya ga tana yawan shiga ɗaya daga cikin ɗakunan gidan. Ya kiyaye har ya gano akwai Muslim a cikin wurin. Ya je ya faɗa ma Ubaidullah bin Ziyad, daman akwai kuɗi da aka ajiye wanda za a ba duk wanda ya gano inda yake. Ya je, safiya tana yi, ko da Muslim ya ji an buga ƙofa, ya gano abin da cewa mai faruwa ta faru, cewa an rigai an san inda yake. A wannan lokacin ne Muslim bin Aqil Ya zo ya ɗauko takobinsa, ya zare takobinsa lokacin da suka kutso mai a gidan, ya rera wasu baitoci yake cewa: Ma huwal mautu fasna wai kama anta sani'un, fa anta bi ka'asil mautu la shakka jari'un, fa sabaran li amri Allah jalla jalaluhu, fa hukumu qada'u Allah fil khalqi za'i'un. Yace mutuwa, ki aikata abin da zaki aikatawa, ai babu shakka babu wani wanda ba zai kwankwaɗi mutuwa ba. Ki yi hankuri ga al'amarin Allah maɗaukakin sarki, hukuncin Allah yana akan kowa, babu wanda za ya bari. A wannan lokacin Muslim bin Aqil ya yaƙe su har ya kashe sama ga mutum 40. Bayan ya kashe sama ga mutum 40, hatta kai saboda ƙarfinsa shina iya ɗaukan mutum ya jiwa da shi. Wanda wannan yana karantar da mu cewa mu muminai mabiya iyalan gidan annabta, kada mu zauna a haka, mu yi ƙoƙari mu kafa kanmu yadda za mu isar da saƙon annabi da iyalan gidansa tsarkaka a cikin wannan al'umma. Kada kuncin talauci da zalunci da kuncin rayuwa ya sa mu yanke ƙauna, mu ga cewa lalle ba za mu iya nasara ba. A za mu iya nasara. Mu ga cewa ko za a kashe mu, ko za a kama mu, kowane yanayi muke, mu ƙoƙarin ganin mun isar da wannan sako ta ilimi ne, ta kuɗi ne, ta kowace hanya ne. Wanda Muslim gashi shi kaɗai an turo mai runduna, amma bai miƙa waya kai tsaye ba, sai da ya fafata aka gwabza, ya kashe na kashewa, har ma sai da ta kai bayan sun ga ya kashe mutum sama ga 40, sai shi shugaban rundunar yaƙin, ana ce mai Ash'as bin Ziyad, ya tura a ƙara aiko mai runduna. Sai Ibn Ziyad ya la'ance shi, ya ce mai: "Kana tsammanin ka aike ni zuwa ga wajen wani manomi? Ka aike ni zuwa ga wani jarumi daga cikin jaruman iyalan gidan annabta." Dole ya tura mashi runduna. Haka Muslim ya ringa fito na fito da su har inda yaƙi ya yi tsanani. Bayan yaƙi ya yi tsanani, suka kasance suna jifa shi da duwatsu. Wai wannan musulmi ne su ne ke aikata wannan. Suna jifa shi da duwatsu, suna jifa shi da wuta ta sama da ta ƙasa da ta benen gidan. Abinda suke buri su ga cewa sun kashe shi. Wannan lokacin wani cikinsu ya ce mai: "Ka miƙa wuya." Ya ce: "Aqsamtu alla aqtalu illa hurran, wa iza ra'aita al-mauta shay'an nakran, kullu al-mar'i yawman mulaqin sharran, wa yakhlutu al-baridu sankhan marran murran, rudda shi'a'un nafsi fastaqarra, akhafu an akzib aw ugharra." Yace ai na yi rantsuwa cewa ba zan mutu ba sai face ina ‘yantacce, ba zan yarda a ribance ni ba a kashe. Saboda ya tabbatar da ko sun kama shi ba za su bar shi a dare ba. Kenan gara ya mutu yana cikin ‘yancinsa. Ashe wannan shi ma yana karantar da mu da cewa ko da za a kashe ka akan haƙƙinka, to ka mutu da ‘yanci yahi ka mutu da ƙasƙanci da zilla. Wannan yana karantar da mu cewa ashe ko da ana son a ga bayanka, to ka mutu da ‘yancinka da izzarka yayi ka mutu kana cikin kaskanci. Haka suka yi mai jina-jina. Bayan an yi masa jina-jina wanda a ko ina rauni ne gare shi, a wannan lokaci suka sane da suka yi wani tarko, wani wuri aka ce wata majojiwa suka yi masa, sai ya faɗa wurin suka ɗaure shi. Suka zo da shi wajen Ibn Ziyad, sai ya ga ruwa a wurin masu sanyi, akwai wani kamar a ce firigo wanda ke sa ruwa sai sanyi, ya ce a bashi ruwa ya sha. Ko da aka ba Muslim bin Aqil ruwa ya sha, duk lokacin da ya ƙoƙarin ya sha wannan ruwa, sai jinin da ke ga bakinsa, saboda sun kace masa ɗaya daga cikin laɓansa, har haƙoransa saura sun faɗi, sai jini ya zuba a cikin ruwa. Idan jini ya shiga a cikin ruwa ana sha, dole ya mayar da su. Haka har zuwa sau uku. Ya ce da rabo ne shan waɗannan ruwa, ya ce da ya sha su. Har ma wani daga cikinsu yake ce mai, ba za ka sha waɗannan ruwan ba sai dai ka shiga wutar jahim.
Muslim bin Aqil yake ce mai, wa ya fi? Ban taɓa ganin mutum mai kaurin zuciya ba kamar ka. Saboda sunan mutane sunan ɗai suna ambata kafsun musulmi. A wannan lokacin Ibn Ziyad da ya shigo a wajen Muslim, sai aka ce mishi, me yasa ba za ka yi sallama ga shugaban muminai ba? A ya ce, ni ba shugabana ba ne. Sai Muslim ya ce, assalamu ala man ittaba al-huda wa khashiya awaqib ar-rida wa ata al-malik al-a'la. Fa dahika Ibn Ziyad wa qal, sallamta aw lam tusallam innaka maqtul. Sai ce aminci ya tabbata ga wanda suka bi shari'a kuma ya ji tsoron ƙarshen al'amurra, ya yi ma Allah maɗaukaki da'a. Wanjin wannan magana sai ta ba Ibn Ziyad dariya, yake cewa ka yi sallama ko ba ka yi sallama ba, lalle kai ƙasashe ne, za a kashe ka. Muslim bin Aqil yake cewa na sani kana kashe mutane ne akan tuhuma, akan zargi, wanda wannan shi ma daga cikin siyasar zalunci kenan. Mujarradin ana tuhumarka ana iya ganin bayan ka. Suka ce alfuqaha suna da wata ƙa'ida, suka cewa almuttahamu bari'un, almuttahamu bari'un hatta yasbutu dalil. Wanda duk ake tuhuma to ba a da yancin a hukunta shi da wani abu sai dalili ya bayyana. Kenan tuhuma mutum akan abu bai sa kawai a zartar mai da hukunci. To amma Ibn Ziyad hadda tuhuma da zargi da zato yana sa ya kashe mutum. Haka Muslim bai iya samu ya sha wasu ruwa ba. Ibn Ziyad yake ce mai, ka zo ka rarraba al'umma, ka kakkasa al'umma, ka yada fitina. Yake cewa babu wanda sai Muslim bin Aqil ya maida masa martani, yace babu wanda suka rarraba al'umma sai Muawiya da ɗansa Yazidu, su ne suka kawo fitina, su suka rarraba al'umma. Haka Muslim bin Aqil ridwanullahi ta'ala alai, Ibn Ziyad yasa aka hau da shi a bene. Wannan benen da aka hau da shi, daga can aka tunkuɗo Muslim bin Aqil, ya faɗo, jikinsa ya kakkare, ƙasusuwansa suka kakkare. Bayan wannan aka cire kansa. Bayan wannan lokacin kuma aka kashe Hani bin Urwa. Sai Ibn Ziyad yasa aka ɗauro jikin Muslim bin Aqil da jikin Hani bin Urwa, waɗannan dukkaninsu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga su yau ana jan su giriri da ƙasa, ana jan su a ƙasa. Wasu zai ce mana ba ma san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka jawo su ko ina cikin kasuwa ana yawo da su, aka tsire kawo su, aka kai ma aka aika mai Yazid. Ya ji daɗi da wannan aikin da aka yi, ya ce ma Ibn Ziyad, ka yi aikin ƙwarai, abin da kai ya yi daidai. Yanzu abin da ya rage a kanka, ka yaƙi Husaini ɗan Ali ɗan Abi Talib, ko kuma ka kamo shi, ka kamo mana shi. Wanda shine Imam Husaini alaihi salam yake cewa inna da'iya bin da'i qad rakaza bayna isnatayn, bayna sillati wa zilla. Yake cewa hayhata min zilla. Yace wa shege ɗan shege wanda an ka haifa ta hanyar haram ya tsaya akan wasu ababe guda biyu, ko dai yaƙi ko kuma ƙasƙanci. Yake cewa mu ko Imam Hussein alaihi salam yace mu kuma wannan ya koro gare mu a ɗauro ɗan annabi cikin ƙasƙanci da zilla. Yace haihata min zilla, ai sai dai a kashe ni. Yace sai dai a kashe ni a cikin izza da karamci, in yi shahada kamar yadda iyayena suka yi shahada domin ɗaukar da addinin musulunci. Wannan shine abin da ya kasance ƙarshen Muslim bin Aqil, wanda Imam Hussein alaihi salam ya tura sa jekadansa ne zuwa ga mutanen Kufa domin ya tabbatar da abin da ake ciki. Amma Ibn Ziyad ya zo ya kakkasa al'umma, wanda suke yan Shi'a na gaskiya, wasu an kama su an ɗaure.
Wasu sun yi hijira sun tsere, wanda suke na jabu kuma an kama su an sa su a cikin gidan nasu. Wanda wasu na kawo mana maganan cewa ai mutanen Kufa ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam, kenan su ne 'yan Shi'a. Abin da ya kamata mu gane, aƙidan Shi'a wani abu ne i'tiqadi wanda zuciya ta yarda tare da hujja. Wanda ne ake ce ma ɗan Shi'a? Shine wanda ya yarda wilayancin Imamu Ali alaihi salam da nassi daga Allah zuwa manzon Allah da iyalan gidansa. Kenan mujarradin kana son Annabi da iyalan gidansa da kaka bai sa ka zama ɗan Shi'a. A i'tiqad, a mu'taqad na Shi'a, ba ambaton ka ɗan Shi'a. Kenan waɗanda suka ce suna son Imam Hussein alaihi salam ba dukkaninsu ba 'yan Shi'a ba ne. A'a, sun san ina gaskiya take, kuma sun san wa zai musu adalci, amma zukatansu sun mutu bayan sun kira Imam Hussein alaihi salam kuma suka kwance masa baya. Me yasa? Saboda tsoro. Kina wannan bai sa a ce dukkaninsu ne 'yan Shi'a ne, wanda Imam Ali alaihi salam shi ma ta faru gare shi, bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta faru gare shi. Ai akwai sahabban da suna tare da shi, amma da aka je wajen yaƙi, ka tambaya da Umar da Abubakar ina suka yi in tan nuske. Da Umar da Abubakar da Usman a kusa da suka tsere suka ruga da gudu. Usman da ya ruga da gudu sai da ta kai ya ba da bai a shiga Yahudawa saboda ya samu tsira. Tun Annabi ma yana da irin wannan, wanda in ta barke ta yi zahi sukan tserewa ne su barke, su tsere su bar Annabi. Da wannan lokacin ba dan da Imamu alaihi salam ya dake hatta kai aka ji sama Jabara'il yana yekuwa, la saifa la fata la saifa illa Zulfaqar wa la fata illa Ali. Babu wani takobin da ya rage sai takobin Ali dan Abi Talib. Babu wani jarumi sai Ali dan Abi Talib. Haka aka ji a sama ana faɗi. Ashe Annabi ma waɗannan ta faru da shi. Wannan yana sa a ce su waɗannan su ne sahabbai da kakku na gari wanda aka ɓoye ma al'umma, wanda baka iya kawo wani jarumi wanda suka shi na wajen yaƙi, amma kuma za ka ji ana ce mai Abu Hafs, wai ana ce ma Umar Abu Hafs, wai baban zaki, wai zaki ne shi. Wannan kizba ce, ƙarya ce da aka ƙirƙira. To haka aka samu kenan wannan har a wajen Annabi ya faru, akwai wanda suna tare da shi amma ba ta yaƙini ba, ba ta imani na gaskiya ba. To dan wannan an sami shiga Imam Hussein alaihi salam, shi da ba Annabi ba manzo ba, imami ne, ko an sami shiga Imam alaihi salam zai sa a ce duka abu ke su gaba ɗaya? Saboda ana buɗan mahita ba a san gaskiya. A wannan lokaci haka ya kasance ga Imam Hussein alaihi salam. Lokacin da labari ya iso masa da abin da Yazid ya faɗa, sai Imam Hussein alaihi salam akan cewa ko yana riƙe da sitarin Ka'aba a zubar da jininsa. Kafin wannan akwai wani kasida da ɗaya daga cikin wani maluma suka ya faɗa akan Muslim bin Aqil, yake cewa: saqatka damman yabna ammal Husaini madami'u shi'atuka safihat wala barihat hatilat al-uyun تحييك غادية رائحة لأنك لم تروي من شربة سناياك فيها غدت رائحة الرموك من القصر إذا وصفوك فهل سلمت فيك من جارحة وصعبا تجر بأسواقهم ألست أميرهم البارحة أتقضي ولم تفتك الباقيات أما لك في المصر من نائحة لن لئن تقضي نحبا فكم في زورد عليك العيشة من سائحة. Wannan Sayyid Baqir Alhindi yake cewa ai an shayar da ƙasa da jinin ɗan ammin Husaini alaihi salam, cewa da Muslim bin Aqil, wanda shi anka Shi'a sun yi mai kuka, sun zubar da jini, sun zubar da hawaye na abin da ya same shi. Wanda wasu kan mamaki, na ji wani lilasafi shadid har Jamhuriyar Musulunci ta Iran yayi karatu, yace shi mamaki yake mutum ya zauna wai ƙato ya zamna yana kuka akan kisa Imam Hussein alaihi salam. Wannan wani sirri ne na Allah subhanahu wataala, alaƙarka Da a'imma, alaƙa ka da Imam Hussein alaihi salam ita ke take bayyana a ranar Ashura, wanda ya zo a wani hadisi cewa a idan ranar Ashura ta kama, akwai wata riga ta Imam Hussein alaihi salam, ta ce ni rigar Imam Hussein akan sako ta ne, wanda su a'imma ana musu kashafi, suna ganin wannan riga, wanda yasa a'imma sun kasance idan watan Ashura ya kama ba a ganin suna dariya. Har ma Imamul Kazim alaihi salam ya kasance akan ganin shi kamar wanda baƙin ciki yayi ma yawa a tattare da shi. To haka shi a suke, wanda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba Sayyida Zahra salamullahi alaihi salam kisa Imam Hussein alaihi salam, tace suwa za su yi kuka a kansa? Tace Allah, Annabi ya ce masa Allah zai halitta masa wasu Shi'a wanda za su ringa kuka da makoki na zaluncin da aka yi masa. Kamar yadda wani hadisi ke cewa inna liqatl al-Husayn hararatun fi qulubil mu'min lan tabaru da abada. Ai kisan Imam Hussein alaihi salam wani kunkona ne, wani zafi ne wanda ba zai sanyi ba har abada a cikin zukatan masu imani, wanda ya sa a salibukin malaman irin kamar yadda muka gani a Lebanon da dai sauran ƙasashe na Shi'a, sukan hidda lokaci ne wanda za a tsaya a yi makoki da lokacin da wanda za su zo su yi jawabi, domin yakan da muhimmanci, yakan da tasiri da shi ma Hussein alaihi salam, shi sahibul ibrata ne wal abara, akan ɗauka abin lura tattare da shi, kuma shi yakan sa a zubar da kuka, a zubar da hawaye, a yi kuka domin girman wannan ranar, domin da wannan ne aka rayar da al'umma, da wannan ne aka rayar da al'umma ta fito daga zaluncin da take ciki, ake ƙoƙarin fitar da ita daga zaluncin da ta turmaya ciki. Wanda ya zo a wani hadisi cewa a kowace idaniya gobe lahira za ta yi kuka, sai idaniya da ta yi kuka don Imam Hussein alaihi salam, sai idaniya da ta yi kuka don tsoron Allah, sai idaniya da ta kwana tana raya dare da ibada. Ina shi wannan yana daga cikin muhimmiyar ibada. Har ma a ɗaya daga cikin malamai, Ayatullahi Baja, take cewa lokacin da kake karanta ziyarar Imam Hussein alaihi salam, ka karanta kamar shi kake ma magana. Kar ka karanta ziyara ka ji kamar ba shi kake magana ba. Lokacin da kake kiran assalamu alal Hussein, ka tabbatar da Hussein alaihi salam yana jin ka, kuma ka san da cewa kana magana ne da Imam Hussein alaihi salam. Me yasa ba za ka zubar da hawaye ba? Me yasa ba za ka yi kuka ba? لأن روحك يعلم بمن يتكلم وبمن يتحدث وبمن يسلم. Kenan wannan ya kamata mu gyara zukatan mu, saba ma kanmu da wannan ibada muhimmiya wadda take tsarkakar da ruhi, take sababar da gafarar zunubai. Ina tsawaita muku, ina shiga abin da nake so in cimma akai. A taƙaice, a nan Imam Hussein alaihi salam ya yi huɗuba lokacin da ya samu wannan, yake cewa lalle an zana mutuwa akan wuyan kowane ɗan adam, kamar yadda mace take sa sarƙa a wuyanta, haka mutuwa take sarƙa a kan kowane mutum ɗan adam. Yace don haka ni abin kakkatsewa ne, abin rududdugewa ne a cikin sahara. Wannan abu ne ya gabata a cikin alƙalami. Ridan lahi ridana ahlul bait, nasbiru ala bala'ihi wa yuwafina ujur as-sabirin. Lan tashuzza an rasulillahi lahmatuhu, bal hiya majmu'atun lahu fi haziratil qudus, taqarru bihim aynuhu wa yanjizu bihim wa'duhu. Ala man kana fina bazilan muhjatahu mutinan ala liqa'i llahi nafsahu falyarhal ma'ana, fa inni rahilun musbihan insha Allah ta'ala.
لبيك يا حسين.
Haka Imam Hussein alaihi salam, haka Imam Hussein alaihi salam ya faɗa a lokacin da aka ya ji labarin cewa an ce ko yana riƙe da Ka'aba a kashe shi. Yace ina ganin kamar gani nan kaya kwance cikin jini, an kakkace ni, an rududduge ni. Wannan abu ne da ya gabata a cikin alƙalami. Yace hukuncin Allah shine abin da mu ahlul bait muka yarda da shi. Yace ni tsoka ce daga jinin Annabi, kamar yadda Annabi yadda ke ya samu sabati, aka ba shi guba yayi shahada, haka Imam Hussein alaihi, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta dake, aka bugi a waza da ta yi barin ɗanta Muhsin. Ka tambayi su a Mustadrak al-Hakim an-Naisaburi, ya Annabi ya faɗa ta tana da Muhsin ya zama. Ku tambaya dan Allah, ku tambayi malamai wanda mun san ba sa bincike, ba sa karatu, amma ku tambayi su Ya aka yi faru? Ya ce ni daga wannan tsoka ce tsarkakakka, inda suka je haka zan ci. Ya ce don haka wanda yake shirye ya ba da hajarsa, ya ba da kasuwancinsa, na ba da jininsa domin ɗaukaka addinin Allah akan ya haɗu da Allah, to ya je tare da mu. Don haka ya ce ni zan waye gari zan bar wannan gari. Haka ya bar Ka'aba. Me yasa ya bar ɗakin Ka'aba? Dan kada a keta alhorma ɗakin Allah da jininsa. Don wannan yasa Imamu alaihi salam ya bar wannan wurin. Da yake lokaci ya tafi, menene hadafi da gaya wanda yasa Imam Hussein alaihi salam ya fita zuwa Kufa? Wanda a Imam Hussein alaihi salam a wannan lokaci fitintinu da zalunci sun bayyana a daidai wannan lokaci. Za mu taƙaita a cikin wannan makta. Kenan wannan abu da muka ɗauko, me yasa Imam Hussein alaihi salam ya fito? Me yasa ya tura ɗan uwansa Muslim domin ya tabbatar? Shine ɗayan abubuwa guda biyu. Akwai hukumul waqi'i da'a lil iqdami ala al-maut, akwai hukumul sahih. Hukumul waqi'i shine zaluncin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ya bar duniya, da zaluncin da aka yi ma iyayensa, da fasadin da Banu Umayya da wanda suka gabace suka aikata na kwacen khalifanci da suka aikata. Kenan wannan fasadi da zalunci da yi wajibi ne ga Imam Hussein alaihi salam ya gyara wannan fasadi, domin shine khalifar Allah a doron ƙasa a wannan lokaci. Na biyu shine akwai taklifi a kansa na wannan saƙonni da aka turo masa. Ko ya san za a kashe shi, dole ya je ya yanke musu hanzari dan kada gobe alkiyama a haɗu su ce ai mun kira sa yake zuwa. Allah ke cewa walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. Sai in ce a nan zan da ku zan daka birki, ina fatan za a maimaita tare da ni. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Assalamu alaikum.
Yau ma da muka zuwa ga Islam Musulmi da muka da a yau ya sake mu kuma ya amfana da mu kuma ya shayar da mu narkewa a cikin mula'a ta Imam Hussein salamu alaihi, wanda malam ya faɗi manufofi na saura a gobe da yake yana da buƙatar lokaci mai faɗi domin malamin ne ɗaukan bayani mana, amma lokacin da zai masa ba abin da muka iya illa mu girmama lokaci. Saboda muna ba malam haƙuri kuma muna miƙa saƙon gaisuwa da ban gajiya kan alkhairi da ne Imam Hussein salamu alaihi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki mu a ranar kiyama bisa mizanin mu ya haɗa mu daga cikin mataimaka Imam Hussein salamu alaihi. Saboda haka akwai shagali ko kuma wato zance na Imam Hussein Al-Qasim Sa'i, wanda shi kuma zai zo ya nuna biyar ainihin kuma sha ruwa a gashi. Sai gobe in Allah ya yarda da ƙarfe 1 daidai na kuma fara insha Allah majalisar zai zama da ina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malam mun zo da ya fara.
ومن ناصر ينصرنا.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
لبيك يا حسين، هيهات
للذلة.
يا حسين Ya Husaini, kai muke ta tunawa. Ya Husaini, ya Husaini, har muke kokawa.
Husaini, ya Husaini, kai muke ta tunawa. Ya Husaini, ya Husaini, har muke kokawa.
Ya Husaini, ya Husaini, kai muke ta tunawa. Ya Husaini, ya Husaini, har muke kokawa.
Husaini, ya Husaini, kai muke ta tunawa. Ya Husaini, ya Husaini, har muke kokawa.
E, dukkanin lamari Allahu nake farawa, wanda shi yayi Husainin da muke ta tunawa. Mu tuno duka masa'ib ɗin sami kokawa, a azamallahu ujurana mai tananatawa. Ya Husain, ya Husaina, ya Husaini, ya Husaini, kai muke. Ya Husaini, ya Husaini,
har muke kokawa.
Ƙara tsira da aminci gun kakan alaye, kai ta yi mai shugaba mai kyawun halaye, ahali har sahabai mun tajabin alaye.